Bura uban da zai zo ya ce zai dakatar da addinin Musulunci a Najeriya, domin Musulunci ba naka bane. Muna kira ga dukkan wani musulmi da ke garin Filato, kar a masa barazana kuma kar a bashi tsoro. Ya fita sallarsa na Juma'a a gobe, ya yi kuma addu'ar fita daga gida. Dukkan inda ka yadda da Allah, ka yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu wanda zai zamto maka barazana a rayuwarka. Har an fara cewa ba za a yi kar a hana sallar Juma'a a garin Filato, wallahi ƙarya ne. Wallahi ƙarya ne. Ana yi ma mutanen uzuri, sun gagara ganewa ana musu uzuri. Duk wanda zai ɗauko tarihin faɗa a Filato, sai ka samu Kiristan Filato shi ya fara ɗaga rikicin, shi ya fara faɗan tun daga tarihin faɗa da aka fara a gwamnatin Obasanjo har ya zuwa yau. Idan za ku bi tarihi, sai kun samu Kiristan Filato shi ya fara tada faɗa a Filato. Ana kashe musulmai, ana musu ɗauki ɗaiɗai. Musulmai in ya suka zo za su wuce, a kashe su a hanya. Wayanda ba su da halaƙa da garin ma kun kashe, amma kullum uzuri ake muku. In aka yi kisa ya shafi musulmai, sai a ja musu kunne, a ja hankalinsu, a ce su yi haƙuri. Amma ku ba ku san haƙuri ba, ba ku san cewa Allah ne ya ƙaddaro abu ba. Kaɗan aka yi muku, wanda ma ba musulman Filato ba ne suka muku, 'yan bandit ne, 'yan bindiga ne suka aikata shi. Ka sani, na sani, kin sani, sai dai idan kuna kin gaskiya. Amma a ran da wannan abin ya faru, a ranar kuka fara kashe musulman da suke sai da lemu, kuka kashe saura kuma kuka ƙona sauran. Ga bidiyo nan yana yawo, har da hukumomi suna wurin, amma ba su da ƙarfin da za su iya hana ku. To wallahi ba ku isa ku hana sallah a Filato ba, wallahi ba ku isa ba. Saboda haka duk musulmi, garin Filato ba naku ba ne. Garin Filato na dukkan wani wanda yake ɗan ƙasa ne da yake garin. Saboda haka duk wanda ya buƙaci zaman lafiya, a zauna lafiya. Wanda bai buƙatar zaman lafiya, a bashi rashin zaman lafiya. Da ake cewa 'yan bandit ɗin musulmai ne shi yasa ake kashe musulman da suke zaune lafiya. Nawa aka kama 'yan bandit kuma Kiristoci ne suka yi basaja da sunan musulmai? Nawa aka kama 'yan bandit suka yi basaja da kidnapping da sunan musulmai, kuma a kama a samu su ne? Me yasa ba za ku yi uzuri, ku tsaya a zauna lafiya, ku yi haɗaka, ku zauna lafiya domin a gano inda matsalan yake a garin Filato, a kama 'yan ta'adda a kashe su, a kama 'yan ta'adda a ɗauki mataki a kansu ba? Sannan duk abin da ya faru, ba musulmi wanda yake da hannu, wanda ba shi da hannu, duk za ku haɗa ku kashe shi don shi sunan musulmi musulmi. To wallahi tallahi addinin Musulunci addinin Allah ne. Ba ɗan kutumar bura uban da zai zo ya ce zai dakatar da addinin Musulunci a Najeriya, domin Musulunci ba naka bane, kuma Najeriya ba naka bane.